Fresh Arewa TV, gidan labaran Nijar. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode.
A ci gaba da kamen da sojojin juyin mulki ke yi a jamhuriyar Nijar, a yanzu haka dai wani labari da muke samu da ɗumi-ɗuminsa daga jamhuriyar Nijar ɗin na cewa sojojin juyin mulki a Nijar sun kama tsohon ministan kuɗi na ƙasa a lokacin mulkin shugaban ƙasar Mohamed Bazoum. Kamar yadda kuke gani, wannan shine hoton tsohon ministan kuɗin wanda suke zargi da badakalar kuɗaɗen al'ummar jamhuriyar Nijar, inda a yanzu haka suke tsare da shi, kuma za a ci gaba da binciken shi tare da karɓo wa al'ummar jamhuriyar Nijar haƙƙoƙinsu waɗanda ake zargin cewa wannan ministan kuɗi ya yi sama da faɗi da su. Shi dai wannan tsohon ministan kuɗi an kama shi ne a jamhuriyar Nijar, inda ake ci gaba da tsare shi a jamhuriyar Nijar ɗin, kuma za a ci gaba da bincikar shi domin ƙwatar wa al'ummar jamhuriyar Nijar haƙƙoƙinsu da ake zargin wannan tsohon ministan kuɗi ya yi sama da faɗi da su. Ba shi ne kamu na farko da sojojin juyin mulki suka yi ba, sun kama mutane da dama waɗanda ake zargi da almundahana da waso da dukiyar talakawa a jamhuriyar Nijar. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya tabbatar da alkhairi ga wannan mulki na sojoji. Ubangiji Allah ya kawo wa Nijar zaman lafiya, ya kuma kawo ƙarshen wannan tashin tashina, ya sanya haka shine mafi alkhairi. Amin summa amin.
Fresh Arewa TV, gidan labaran Nijar. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode.
Domin samun labaran ƙasa da na ƙetare da ɗumi-ɗumin su, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora a duk inda kuke.